Dare 1001, babi na biyu, hikayar matafiyi da Ifritu. Idan mai karatu bai manta ba, a cikin hikaya ta farko mun tsaya inda attajirin nan ya haɗu da Ifritu, har Ifritu ya ce ya kashe masa ɗa, sannan ya ɗaga attajiri sama da nufin zai sare masa wuya. A nan muka kwana, yau za mu ci gaba. A lokacin da Gimbiya Shahira Zad matar sarki ta ƙaraso daidai wannan matsaya a labarinta, sai ta ga aiti na har gari ya jima da wayewa. Sai ta dakata da labarin, ta dubi uwarta. Ta ce mata, yanzu gashi gari ya waye, gashi labari ba mu kai ko da matsaya ta farko a cikinsa ba. Amma ban sani ba, ko sarki shugabana zai ƙara min tsawon rai in kai zuwa dare na gaba domin ci gaban miki da wannan labarin, ya ke ‘yar uwata? Sarki ko da ya ji haka bai ce uffan ba, domin shi kansa a karan kansa yana so ya ji ci gaban wannan labari kafin ya ba da umarnin a kashe Gimbiya Shahira Zad. Sai kawai ya haura takalmansa ya tafi zuwa can ba. A can waje kuma waziri na jiran fitowar sarki domin karɓar mummunan umarni na kisa kamar yadda ya sanya rai. Bisa mamakinsa sai ga sarki ya zo ya wuce ya shiga cikin fada ba tare da ya ba da wannan umarni na kisa ba. Hakan ya ci gaba da faruwa dare bayan dare. A kowane lokaci idan Shahira Zad ta tsaida labari a wata matsaya, sarki sai ya ji ya zaƙu yana so ya ji ci gaban labarin, sai ya ƙara mata wani kwanan a cikin kwanakin rayuwarta. Za mu ɗora. A lokacin da wannan Ifritu ya ɗaga attajiri sama domin ya gutsire masa kai, sai attajiri ya ce da Ifritu, shin ba na roƙe ka ka bani wata dama guda ɗaya ba? Ifritu ya ce da attajiri, ina jin ka, me za ka roƙa? Attajiri ya ce da Ifritu cikin rawar murya, ya shugabana, ina so ka bani dama na ɗan wani lokaci in koma gida, in sanar da ‘ya'yana da matata, domin na kasance a halin tafiya ban san labarin hatsarin da ya faru a hanya tare da ni ba. Kafin ka kashe ni, ina so ka bani wannan damar in je in sanar da su halin da na shiga. Ne maka alkawari shekara guda kaɗai nake buƙata a gurinka, zan dawo baɗi wannan lokacin jikin wannan bishiyar domin ka cika umarnin kisan da kai ƙuduri a kaina. Ifrit ya ce, ina tsoron in bakka ka tafi sannan ka ƙi dawowa ka cika min alƙawarina. Attajiri ya ce da Ifritu, na yi maka rantsuwa da ababen bautarmu mafi girma, matuƙar ka bani na tafi zan dawo daidai wannan lokaci kamar yadda na alƙawarta maka. Attajiri ya dire, Ifrit ya dire attajiri, nan take wata iska mai ƙarfi ta turnike gurin, Ifrit ya ɓace a cikin wannan iska. Attajiri ya ƙarasa inda dokinsa yake cikin sanyin jiki, ya kwance dokinsa. Ko da wannan attajiri ya isa zuwa gidansa, sai matarsa da 'ya'yansa suka tare shi cikin tsananin farin ciki. Maimakon shi ya farin ciki, sai hawaye ne yake ta faman fita daga idanuwansa. Ko da suka fahimci akwai wani babban al'amari da ke tare da mahaifinsu, sai suka tambaye shi, shin me yake faruwa? Sai ya kwashe labarin abin da ya faru tsakaninsa da Ifritu, shi ya gaya musu. Sannan ya gaya musu cewa ma a halin yanzu damar rayuwa ta shekara guda ɗaya wannan Ifritu ya bashi. Ko da suka ji haka sai suka yi kuka da baƙin ciki mai tsanani. Washe gari da gari ya waye, attajiri ya tara dukkanin bayinsa, ya ce duka su tafi, ya ba su ‘yanci. Sannan duk wani mai binsa kuɗi na kasuwanci ya kirawo shi ya danƙa mai kuɗinsa a hannu. Ya yi sallama da dukkanin abokanansa ya yi ban kwana. Ba jimawa sai ga shekara ta zagayo kwanci tashi. Attajiri cikin tsananin baƙin ciki ya hau kan dokinsa, ya yi sallama da iyalansa cikin matuƙar kuka da takaici. Ya nufi zuwa wannan daji daidai wajen wannan bishiya da yawa Ifrit alƙawarin lalle lalle zai dawo bayan shekara guda. Ya samu guri ya sauka da kan dokinsa, ya zauna a gindin wannan bishiya. Babu jimawa da zamansa sai ga wani tsoho tukub yana ɗauke da wani gunkin mutum mutumi a kan jakinsa. Da ya zo sai zai wuce ta kusa da shi sai ce, kai ko bawan Allah, shin ba san cewa wannan guri da ka zauna guri ne mai matuƙar haɗari wanda ifritan aljanu suke matuƙar giftawa ta gurin ba? Sai ce, shin ko ba ka gaya min me zaune da kai a wannan guri ba? Sai wannan attajiri ya kwashe labarinsa da ifritu gaba ɗaya ya gaya wannan tsoho. Ko da wannan tsoho ya ji haka sai ya ce, lallai zan zauna a tare da kai domin in zama shaida akan abin da zai wakana da zarar wannan ifrit ya hallara. Ya samu guri ya zauna. Bai jima da zama ba sai ga wani tsoho riƙe da karnuka guda biyu suna tafiya. Ko da ya zo gurin sai ya tambaye su, shin zaman me suke a nan gurin?
Sai attajiri ya kwashe labarinsa gaba ɗaya ya faɗa wa wannan tsoho mai karnuka guda biyu. Ko da wannan tsoho ya ji haka, sai ya ce aiko shi ma baya ƙara matsa daga wannan gurin, zai jira har Ifritu ya dawo domin ya shaida abin da zai wakana tsakaninsa da attajiri. Ba su jima da zama a kusa da shi ba, sai ga tsoho na uku shi ma ya zo hucewa. Shi ma sai nemi ba'asi kamar ‘yan uwansa. Shin me ya kawo su wannan guri mai hatsari suka zauna? Sai attajiri shi ma ya ba shi labarin gaba ɗaya abin da ya wakana tsakaninsa da Ifritu. Ko da tsoho na uku ya ji wannan labari, sai ce lallai shi ma ba zai huce ba, zai tsaya ne domin ya shaida wa idanuwansa abin da zai wakana tsakanin attajiri da Ifritu. Ba su jima da zama a wannan guri ba, can sai suka hango wani hayaƙi ya tirnike da ƙura mai matuƙar yawa ya dumfaro inda suke. Ko da ya ƙaraso, nan take rikida ya zama wani mummunan Ifritu. Mai sauraro, zan ci gaba a cikin hikaya.